Wannan ya ce assalamu alaikum, ina maka fatan alkhairi duniya da lahira. Don Allah ina neman addu'arka da ta 'yan uwa na ɗalibai na wannan majalisi a bisa rasuwar mahaifiyata ranar Alhamis. Da fatan Allah ya fi mata. Na gode, Allah ya mayar da malam gida lafiya. Ya ba da 500. Allah ya ji kanta, Allah ya yafe mata, Allah ya ji kan matattunmu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa mu cika da imani gaba ɗaya. Wannan ya ce ina yi wa malam fatan alkhairi da jinkiri mai amfani mai albarka. Muna bara addu'ar kamalan da ta 'yan uwan majalisin nan. An yi wa gogota aiki ba ta da lafiya, a saka ta da addu'a tana asibiti. Ya Allah ya ba ta lafiya. Ya ba da 1000 sadaka masallaci. Allah ya warkar da ita, ya ba ta lafiya. Barka da dare malam. Bayan haka da Allah ina neman barar addu'ar ka da ta 'yan uwa. Yaro na ne ya tafi training na soja, shine nake barar addu'ar ka da ta 'yan uwa. Allah ya ba su sa'a, shi da dukkan 'ya'yan musulmi. Malam ga sadakar turaren wuta ba da masallaci. Ya ba da turare na wuta sadaka saboda Allah ga masallaci, Allah ba shi lada, kuma yana addu'a ɗansa da ya tafi soja training, Allah ya ba su sa'a da sauran musulmi. Allah ya sa a dace, Allah ya sa akwai rabo, Allah ya sa a dace. Wannan ya ce assalamu alaikum, ina maka addu'ar Allah ya kare ka a duk inda kake, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, amin. Ya ce da yana jin waƙa, amma tun da aka gama tafsirin suratul Luqman ya tuba, Allah ya shirye shi ya daina. Alhamdulillah, mun gode Allah, an ci nasara. Ya ce amma daga baya yana tunanin akan karatun, sai yake neman ya ware wasu waƙoƙi da yana ganin wasu ba laifi a ji su. Ina jin ya da ku ne, wato ya hana kansa abin ya dame shi. Ya ware wasu waƙoƙi, ya ce wai ka ce wai waƙar da aka yi ta da jita da fiyano su ne kawai ba za a ci ba. A'a, ina faɗa ne kawai, ina bayani ne akan ababen da ake kaɗe-kaɗe da waƙoƙi da su. Jita da fiyano misali ne na ɗaya daga cikin abubuwan da ake amfani da su wajen waƙa. Da haka duk wata kiɗa da waƙa, duk wani kiɗa da waƙa haram ne. To amma na ce waƙe, akwai waƙe wanda ba kiɗa a ciki kuma maganganun ciki masu kyau ne, babu batsa, babu gazal, kiran mata da ambatan mata a ciki, wannan ya halatta mutum ya ji. A waƙen su Halliru Aƙilu, wane ne Na Mange, sauran waƙoƙi dai haka da ake wadda ba batsa a ciki, kawai karya murya ce ake yi, ko waƙe na yabon wasu jarumai, ko waƙe na zaburar da mutane akan wata sana'a, ko waƙe akan sahabbai, ko waƙe akan malamai, ko wani waƙe dai haka dai wanda babu kiɗa a ciki, wannan duk ya halatta, babu laifi. Ƙasida ƙasida da ake har a masallaci, daga a masallatan Ahlus sunna ma an yi lacca akan kira mai wannan waƙe dan sa wa mutane a dan samu nishaɗi, wannan duk ba laifi. Mutum zai iya jin su a kaset, zai ji a bakinsa ko ya yi ya rera ko wani ya yi, duk wannan babu laifi. Wannan ba laifi ba ne ba. Ya ce wai in na mace ce ko ba na mace ba, da waƙa da ta mace da wanda ba mace ba, in dai waƙa ne, kira da waƙa, duk wannan haramun ne, haramun ne, ka kiyaye kai taka tsantsan. Allah ya ba mu nasara dacewa. Ka tsaya dai akan imanin ka yanzu din ya fi maka alheri. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Wai wani ya fahimci sunna kuma daga baya wani dalili yasa ya koma ko yana zagin Ahlus sunna. Wai ya za a yi? A to ya za a yi kuwa? Bai da rabo ne, bai da rabo kuma dan ya zagi ai ba mamaki, tunda yanzu ya dawo ya canja hanya, ai dole ya zo yana zagi. Ai masa addu'a Allah shiryar da shi, ai masa addu'a Allah shiryar da shi. Wannan asara da yayi, Allah ya dawo masa da alheri, ya dawo da shi kan daidai. Wannan ya ce a ja hankalinku ku taimaka mai da addu'a akan wata babbar buƙatarsa. To ku ji, ku yi mai addu'a Allah ya taimake shi. Kowa dai da irin uslubin yarensa da zancensa ko. Wannan ya ce Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, ina da tambaya.
Mutumin da yake da gidansa akwai masallatai guda biyu, da na Ahlus sunna da na yan bid'a. To wai sai yake kin zuwa na Ahlus sunna, kuma shi Ahlus sunna ne yake zuwa gurin yan bid'a, wai mai hukuncin sa? A ina, wannan ganganci ne ai. Ai ba za ka kwatanta ma wanda masallacin sunna da na bid'a, ai da bambanci ai. Akwai bambanci tsakanin Ahlus sunna da dan bid'a. Wani Ahlus sunna mai bin annabi sau da kafa, dan bid'a kuma mai kirkirar sabon addini. Ya yadda ya bauta wa Allah ko da abin da annabi bai zo da shi ba, kuma ya yadda ya ce wannan abin ma da annabin bai zo da shi ba ya ma fi na annabi. To ya za ka yi ka bi wannan sallah? Sai dai in ba yanda za ka yi. Duk da cewa malamai sun yi bayani bid'ar kala kala ce, akwai mukaffira akwai ghairu mukaffira. Bid'ar da bata kai mutum ga kafirci ba ya halatta a bi shi sallah a matsayin larura idan babu Ahlus sunna. Amma idan akwai Ahlus sunna ai ko waiwaya ma ba za ka yi ba, ka tafi masallacin sunna ka je ka yi sallah a can. Wannan shine yafi dacewa dan ka kuɓutar da sallarka daga walagigita da kuma haɗari. Allah kiyaye. Mai tambaya ta ƙarshe wata mata ce tela ce. Ta ce ina maka addu'a tare da fatan alkhairi a gare ka, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai albarka, amin ya hayyu ya qayyum. Ta ce da Allah ina da tambaya kamar haka, shin ya halatta idan kai wa mutum aiki bai biya ka ba, ka ɗauki kayan da ya kawo maka aikin ka sayar da su, ka ɗauki kuɗinka ka mayar masa da canji? Ta ce ita tela ce. Ta ce hakika gaskiya wasu daga cikin mutane azzalumai ne. Idan sun kawo ɗinki, in aka yi musu ɗinkin, to fa gaskiya ba sa biya. In an ce su ba da kuɗi kafin ɗinki ba za su bayar ba. In an gama kuma su zo su karɓi kaya ba za su biya ba. Kai ta fama da su. Ta ce wallahi malam wasu mutane azzalumai ne. Ta ce wani ɗinkin sai ka zuba kuɗinka, ka sayo rumi, ka sayo wane ne, ka sayo abun kwalliya wa kaya, duk ka zuba a ce ka gama komai za a biya ka. Kawai sai mutum ya san yadda zai yi karɓa kayansa kuma ya ƙi ya biya ka, daga baya ce zai baka kuma bai zai biya ka ba. Ya ce to malam idan haka ta faru, ka san mutum bai zai biya ka ba, za ka iya ɗaukan kayan ka sayar da su, ka cire kuɗin ɗinkinka da kuɗin kayan aikinka, ka ba shi sauran canji. Ta ce malam ni fa gaskiya ina cikin damuwa, mutane sun riƙe min kuɗaɗe na, ni nake wa kaina hidima, ni nake taimakawa iyayena, ni nake ɗaukan dukkan wasu ɗawainiyoyi na kaina da na gida. Wato tana nuna dalilin da yasa take so a bata dama ta sai da kayan nan. Ta ce jazakallahu khairan, Allah ya mai da kai gida lafiya. Ita ce muna karuwa da kai matuƙa a wannan majalisi mai albarka, Allah ya biya ka da aljanna. Wassalamu alaikum daga ɗalibarka. Assalamu alaikum. To wannan baiwa Allah dai kun ji abin da ta faɗa. Na'am an shiga hakinki, na'am an zalunce ki, kuma ba a yi daidai ba, ba ke kaɗai ba. Yawancin teloli da suke aiki suna samun wannan matsaloli, sai aiki a ƙi a biya su. Kuma zalunci ne mutum ya maka aiki ka riƙe masa hakkinsa ka ƙi ka biya shi. Manzo Allah ya ce ku bawa mai aiki kuɗinsa kafin guminsa ya bushe. Matsalul gani zulmun, wanda yake da hali ya riƙe hakkin wani yake biya yayi zalunci, ya aikata haram. Da haka sun cuce ki, sun zalunce ki, amma bai halatta ba ki ɗauki kayan mutum ki kai kasuwa ki sayar masa a farashin da ba lalle ya yarda da shi ba. Abu na biyu, ya baki kaya ke kuma kin mayar masa da kuɗi, ba daidai ba ne. Amma fa baya nuna cewa bai cuce ki ba, ya cuce ki, ya shiga hakkinki. Wannan alƙali ne yake da ‘yancin ya yi haka a kotu. Kotu tana iya sayar da kayan wani ta biya hakkin wani.
Amma ɗaiɗaikun mutane bai halatta su yi haka ba, saboda zai jawo rikici da faɗa tsakani. Wani kayan ba a samun sa a ƙasar nan, wani yadin ba a samun sa a nan. Duk da cewa zai riƙe miki haƙƙi, ki bi hanyar da za ki bi karɓi kuɗin ki, shi fi miki alheri. Kamar masu zobe ne, kana bin mutum naira 20,000 shekara kusan 20 ya ƙi biyan ka. Tsautsayi wata rana 100,000sa ta biyo ta hannunka, sai ce bari in zare 20 ɗina in bashi 80. Kaga ka masa biyan bashi a dole, ko ya shirya bai shirya ba. Na'am, tabbas hakkinka ne, to amma kuma ba a mu'amala kuɗi da haka a shari'a. Sai dai ka ce masa ga kuɗin ka riƙe, in ya karɓa sai ka riƙe shi, sai ka ce ba inda za ka sai ka bani 20 ɗina. Shi ne daidai. In ka ban 20 ɗina ka ɗaga, in baka bani ba wallahi sai dai a yaga kuɗin nan. Na tabbatar ba zai yadda ka yaga 100,000 akan yake baka 20,000 ba. Nan kam in kuka yi kokawa don ka karɓi hakkinka baka saba wa Allah ba. Ina fata ana fahimta. Amma ka yi zamba cikin aminci, zobe, hakkinsa ya biyo ta hannunka ka zare, wannan ba daidai ba ne. Kamar yadda wasu 'yan kasuwa suke, idan yana bin ka kuɗi kamar 500,000, 6, 7 a harkar kasuwa, in ya zo cire zakka sai ya ce ku tura wa wane cewa na ba shi zakka naira 500,000. Na gode, na gode. Akawun za mu tura Alhaji, a ka jira za a kawo. Kaga yayi godiya an ce an ba shi ko? Sai a tura masa, sai a ce Alhaji ya ce a gaya maka kuɗin da ake binka na kasuwa baka bayar ba, an cire maka a cikin kuɗin zakkanka, an biya maka bashinka. Shi ma wannan bai halatta ba, wayo ne. Wataƙila da a ce ka biya da ba zai baka zakkar ba. Kenan ya baka zakkar ne don ya zare wannan kuɗi. Duka irin waɗannan mu'amaloli a ido za ka ga kamar ba laifi, amma a shari'a ba haka ba ne. Amma waye ya isa ya wannan? Alƙali. Alƙali yana da dama ya yi haka. Da haka kada ki sai da kayan kowa ki ɗauki kuɗinki. Kawai duk wanda yake baki ɗinki baya biyan ki kuɗi, in ya kawo ki ce ba za ki ba, ki ce aiki ya miki yawa, shikenan. Ko kuma in ya ce a yi masa aiki, ki ce wallahi Alhaji ba kuɗi, kawo kuɗi a je a siyo kayan aiki. Kun fahimci wannan? To Allah ya sa mu dace. Allah ya saka malam da alheri, Allah ya ji magabata. Malam da Allah ka samu cikin addu'a ni da iyayena da sauran musulmai, Allah ya biya mana bukatunmu na alheri, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu gaba ɗaya. Ga 1,000 ne ya aiko, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu cika da imani. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.